فإذا دخلتموه فإنكم غالبون.
Mutum biyu.
وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين.
Mutum biyu daga cikin mutanen Annabi Musa, su ne Yusha'u da Kalab, suna daga cikin wato ainihin makusanta. Min allazina yakhafuna, daga waɗanda suke jin tsoron Allah, an amallahu alaihima, da Allah ya yi musu ni'ima bil hidayati, da shiriya, wal wafa'i, da cikawa da alkawari. To su abin da suka ce, udkhulu alaihim, ku shiga akan waɗannan mutanen kinkirin kinkirin din, ku shiga albaba, ƙofar gari. Fa idza dakhaltumuhu, idan kuka daure kuka shiga, fa innakum galibuna, za ku ne za ku yi rinjaye. Sun faɗa haka ne saboda sakankance wasu, wato saboda yaƙini, wanda yake kuma yaƙini shi ne yake da wuya. Na ya kawo misalan yaƙini kamar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, a inda aka jefa shi cikin majaujawa can yana tsakanin sama da ƙasa. Mala'ika Jibril ya ce, ko kana neman taimako? Ya ce, a wurin ka bana nema. Ya ce, a wurin Ubangiji. Ce, ai Allah ya fi ka ya fi ni sanin abin da nake ciki, zai taimake ni. Ya ka bai magana ba, ya fada cikin wutar ta zame masa wato ainihin sanyi. An ce tun da yake a duniya bai taba jin wuri mai daɗi irin cikin wannan. To Annabi Musa me yasa ya ta yake? Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ga Fir'auna ya dafo bayansa da rinduna mutum 30,000, ga kogi a gabansa, ba wanda zai ce akwai hanya a cikin. Mutanen suka ce Fir'auna fa zai rutsa mu. Ya ce, a ai taimakon Ubangiji na yana tare da. To yaƙini, imani daban ne. Yaƙini ita shine tsoron imani. Ba duk mai imani ne yake da yaƙini ba, sai mai ƙarfin imani shine ke samun yaƙini. Amma ta yi mutum yana da imani amma ba shi da yaƙini, da zarar wani abu ya kada, wata guguwa ta kada, yanzu nan sai koma da baya, sai ya tambautan bautu. To shine, to waɗannan da Kalab da Yusha, yaƙini ne ya sa suka yi haka. Suka ce wa alallahi fatawakkalu, ku dogara ga Allah. Ga mutane kankaran kankara, dan su jabbari nan fa su ne aka ce mutum yana kama giwa ya sa ta a cikin jaka ya rataye. To an ce ka shiga kai yaƙi da wannan mutum Da su ɗin.
Da su ɗin.
A su suka ce mu shiga, ji waɗannan mutum biyu, mu shiga, in mun shiga za mu samu rinjaye. Saboda me? Saboda sun yi yaƙinin cewa Allah zai taimake su.
Allah.
Musa bai shi kogin ba komai. Saboda me? Saboda sun yi yaƙinin cewa akwai taimakon Allah yana tare da su. Amma in ka zauna ka nema Allah haka haka, rairaya rainan kainan munafikin ku, ba mu lamari, lamari ya ɓaci. Wa ala Allahi fatawakkal, ku dogara ga Allah, in kuntum mu'minin, idan kun kasance kun yi imani da alkawarin da ya yi muku na cewa zai taimake ku. Kun yi imani Allah ya muku alkawari, kun yi imani Allah ba ya saba alkawari, to ku shiga, za ku ci nasara. To wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. To qalu.
قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون.
Sauran mutane saboda ƙarancin yaƙini sai suka ce, ya Musa, inna lan nadkhulaha abada, mu har abada ma ba za mu shiga wannan garin da waɗannan irin mutanen kinkirin kinkirin a ce mu shiga, har abada ma ba za mu shiga ba. Lan ba za mu shiga ciki ba har abada, ma da mu fiya muddin suna ciki. To da haka ma suka tsaya sai a ce abin da sauƙi, amma sai suka gingimo ta, izhab anta wa rabbuka, tafi da kai da ubangijin nasa. Haka ni wannan sako ya girma, saƙon ma in za a yi A ce da annabin Allah tafi da kai da ubangijin naka, izhab anta wa rabbuka, ku tafi da kai da ubangijin naka, inna, amma mu kuna muna nan, ku je ku yaƙin da kai da Ubangiji, mu muna nan ka'iduna, ga mu a nan muna jira, muna jira mu ji labarin ku. Wato wai su a wurin su a irin nasu yaƙinin, idan Annabi Musa ya shiga, ko da ma da suke ce tafi da shi da ubangijin nasa, za su tuna cewa waɗannan kankaran kankaran mutane sun ci nasara. Saboda haka suka ce je ka da kai da ubangijin naka. Allah ya kiyaye.
قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي ففرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
To yayin da Annabi Musa ya yi tabarru, ya yi yaƙinin cewa mutanen nan ba masu imani ba ne, ba imanin ballantana a samu yaƙinu, saboda haka sai ya yi sujjada, sujjada ya faɗi wannan magana, ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni la amliku illa nafsi, ni ba na mallakar komai sai kaina, kaina zan iya tilastawa in bi ka dole, wa akhi, kuma ina mallakar ɗan uwana. Ko da yake ɗan uwan nasa waye babba ne a tsakaninsu? Da Haruna da Annabi Musa. Haruna ne babba, shi ne ba. To amma kuma shugabancin annabcin yana hannun Annabi Musa. Tafi da kai da ni ba na mallakar komai sai kaina da ɗan uwana Haruna. Allah ka raba tsakaninmu da waɗannan mutane fasikai waɗanda suke masu ficewa daga biyar Allah ta'ala maɗaukakin sarki. To.
قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين.
Ga irin ta nan, ga irin ta nan. Sai Ubangiji ya ce, to shikenan, fa innaha, wannan garin, al'ardul muqaddasa, muharramatun alaihim, na haramta musu shiga a cikin ta 40 sanata, sai sun shekara 40 suna fagamniya, wato matakan kansu ya a cikin jeji, sai sun shekara 40 cif, sannan daga baya sa shiga su je ba za su. To wannan ƙaramin bala'i ne, babban bala'i ne. Sai ce to shikenan, na haramta musu shiga garin 40 sanata. Da kurin Allah ca ya haramta muku ba za ku shiga sai daga baya kwa shikenan da sauƙi. A'a, ba wai kurin haka ya musu ba, ba shiga jeji ai ba ya batan kai, ba ita batan kai har shekara 40 a cikin jeji. Saboda haka 40 sanatan yatihuna, suna kai kawo, fil ardi, a cikin ƙasa. Haka zan musu, fala ta'sa ala alqawmil fasiqin, amma kar kai wani bakin ciki akan mutanen da suke fasikai, na riga na zartar da haka. An ruwaito cewa sun zauna 40 sanatan din, wato shekara 40, fi sittati farasifa, a cikin wato tafiyar da bata farsahi 6 ba kurum, wato sai su fara tafiya tun daga farkon dare, za su kwana suna tafiya kan suna tana gari ya waye, sai su gansa inda suke. Su wuni suna tafiya, sai su ce to da yake da dare ne wataƙila ba mu gane ba, bari mu tafi da rana. Su wuni suna tafiya, suna tafiya, suna ta tafiya wajen sai su gansa inda suke, sun koma inda suka je, ba inda suka je. Allah kiyaye.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Karanta wa mutanenka labarin ‘ya'yan Annabi Adama su biyu, Habilu da Kabilu. Ba su labari bil haƙƙi, da gaskiya, wato lokacin da Allah ta'ala ya yi wa Annabi Adamu cewa kowace tau'ama, wato Hawwa tana haifan ‘ya'ya biyu, mace da namiji, mace da namiji. To sai a ɗau namijin wannan ciki a haɗa da macen wancan ciki, shine kamar sabawa Wato ainihin kabila. To Ƙabilu yana da ‘yar uwa ta bai ta katata, abokin ta mai ta kwai ta kowa. Ƙabilu, ‘yar uwar Ƙabilu kyakkyawa ta uwar Habilu kyau. Saboda haka Annabi Adam sai zai haɗa Ƙabilu da ‘yar uwar Habilu. Ƙabilu sai Ƙabilu ya ce sa ‘yar uwar da aka haife su tare ita yake so dan ta kyau, saboda hasada, dan mai Habilu zai auren masa ‘yar uwar ta. Kun ji? Wato ainihin da suka yi faƙalar Adam, sai Annabi Adam ce ƙarriba qurbana, ku gaba da sadaka ta ƙuri'a. Wato yayayya sai a ga kowa sai ya kawo kaya, sai a wuri ko a dora a kan dutse ko a an da daure ta cikin bishiya. Sai ce to ku kawo kubin daga wannan karɓa ta zawwaja sai a wani mai wacce ta fita. Saboda haka Habilu aka ce sai shi ya kawo, Habilu ko sai kawo da mai ainihin ɗaure wato alkama. Ke gaya mana cikin ƙarraba qurbana, inda suka gabatar da sadakar ƙuri'a, fa bila min ahadihima, ɗayan su shine Habilu, za ta sauko ainihin sama ta ɗauke ragon ta sama. Shi ko Ƙabilu ga ta ba abin da ya taɓa. Saboda haka an karɓi kayan Habilu, ba karɓi na Ƙabilu. Walam yutaqabbal min al-akhari, ba na ɗayan ba. Ƙala shi Habilu a karɓi nasa ba, sai ya faɗa wa uwansa Habilu da ba a karɓi nasa ba, sai ya faɗa wa ɗan uwansa Habilu ya ce la'aktulannak, zan kashe ka, inda abin ya zama haka zan kashe. Qala, sai Habilu ya ce ya taqabbalu Allahu min al-muttaqin, Allah yana karɓan sadakar masu jin tsoron sa ne, waɗanda suka yi ta da zuciya tsarkakakkiya dan Allah. Wata yayin da Habilu ya gaba da aikin qurbana, ya yi imani cewa abin da Allah ya hukunta idan ai wuta shi, idan an kayan to shi kenan na yarda da hukuncin da Allah ya yi. Ya tafi ne akan ya yarda da hukuncin da Allah ya yi, amma shi Kabilu bai tafi hukuncin da Allah ya yi ba, ya tafi a karɓi kirba dan uwansa Habilu, shi dai wannan din sai ya aure ta. Saboda haka kun ga akwai tsakanin mai gardama da mai biyayya.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
To, ya ce in ka miƙo hannunka don ka kashe ni, litaktulani, dan ka kashe ni, ma ana, ni ba zan miƙo hannuna gare ka dan in kashe ka ba. Ko da yake na fi ka ƙarfi, domin an ce Habilu ya fi Ƙabilun ƙarfi. Inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Ubangiji rabbal alamin, ubangijin halitta, fi katlika, a cikin kashe ka. Saboda haka ne kullum ba zan kashe ka ba, amma inda dan gwada ƙarfi ne to zan gwada maka ƙarfi in kashe ka.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكونا من أصحاب النار.
Ina son
وذلك جزاء الظالمين.
To, ni ina son ka koma da ainihin saɓanka, ai da saɓona shine na haƙƙin kashe ni, ka koma kuma da saɓan kanka wanda ka rubuce shi a cikin wato ainihin saɓanin abin da ubanka ya ce ka yi ba ka yi ba. Wato ga saɓani biyu ko ka saɓani da yawa, saɓa wa Allah da saɓa wa uba da zalunci a cikin kashe ɗan uwa. Wannan zalunci nasa yana da kauri, zalunci kashe ɗan uwansa hasada ne. Wannan saba wa Annabi Adam da yi uququ ne, uququl walidaini, duk Da hassada da uququ suna daga cikin manya-manyan zunubai. Ballantana kuma a zancen cewa saba umarnin Allah wanda yake gashi na kuru, mutum kuma ya ce bai yarda da shi ba. To saboda haka ya ce to ina so dai ka koma da sako da saƙonka, ai da saƙo na, wato na ka kashe ni, sannan da naka saƙon da kai na irtikabin zunub da kai tsakaninka da Allah. Fata kuna ka kasance min ashabin nar, kana daga cikin yan wuta saboda kafircinka da kuma musun da kai na shari'ar Allah kace baka yarda da ita ba. Wa zalika, yin haka kuwa a ce mutum zai zama dan wuta shine sakamakon azzalimai a wajen Allah ta'ala madaukakin sarki. To.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Ransa ta biya masa waswasin nafsi, ta biya masa katla akhihi, duk da haka dai ya kashe dan uwan nasa. Wato ta nuna masa a kai ba komai, kashe shi kurin ka aure wacce kake so, shikenan. Faqatalahu, ya kashe shi. To wanda ya asara aljanna da hurul ini dan ya aure mace ƙwaya guda ɗaya a duniya mai Bai yi komai ba, ya rasa duniya, ya rasa lahira.
Bai komi ba.
Wa Allah ya shi wata kila ma da ya yarda da ainihin maganar uban nasa a haifo wata wacce ko kuma a bashi wata wacce take za ta yi daidai da shi, amma bai yarda ba. To shi ne ce ransa ta riya masa kisan ɗan uwansa, sai ya zamo min al-khasirina, yana daga cikin taɓaɓɓun duniya kuma taɓaɓɓun lahira. Domin wato ainihin annabi Adam da ya dawo da ya bar su akan wannan ya tafi aikin hajji, da ya dawo ya tarar da wannan korar sai ya ce ba ni ba ka rabu da ni, ka tafi inda za ka tafi a duniya, amma ba ni ba kai. To.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
To da ya kashe ɗan uwan nasa ya kai ɗaukar sai ya yawo da shi, ya rasa yau zai yi. A ruwa zan jefa a kan bishiya zan ɗora shi, yaya zan yi da shi? To Allah ya yi nufin a turo a hankaka ya nuna masa wato ainihin wato yadda ake rufe mutum ko yadda ake rufe matacce. Saboda haka Allah sai ya turo guraban wani hankaka, wato suka yi fada da ɗan uwansa, hankaka ya kar hankaka. Saboda haka sai ya ga hankakan ya fasu yana tona fil ardi a cikin ƙasa bimin ƙarihi da bakinsa wani jilaihi da hannuwansa guda biyu, wato sa baki tona sannan ya an gizar da ƙasar da kafafuwansa guda biyu. Liyuriyahu, dan ya nuna masa kaifa yuwari sau'ata akhihi, yaya shi ma zai binne wato ainihin mushen dan uwansa ko gawar dan uwansa. Da ya ga haka hankakan ya kashe kuma ya zo yana tona, yana tona da baki da kafa ya tura ƙasar. Da ya gama ya jawo hankakan dan uwansa ya sa a ramin, ya koma kuma yana buɗe ƙasa da wannan kafa da wannan kafa, sai da ya rufe shi kaf. Kaga shi hankaka maguri ne malamin mutum, shi ne ya koya mutum yadda ake rufe mutane. Shi ne farfasar mutum. Kuma wannan ya nuna cewa hankaka tsohon tsuntsu ne a duniya, wato da ɗanɗan tsuntsu ne a duniya tun daga shi tun zamanin annabi Adam. To sai ya ce a ajistu, na gaza, an akuna misla hadha al-ghurab, in zama kwatankwacin wannan hankaka, fa uwari, in rufe sau'ata akhi, wato ainihin gawan ɗan uwana. Fa asbaha, sai ya zama minan nadimina, yana nadama ala qatlihi, a bisa kashe shi, bi tahayyurihi, da ɗimaucewarsa da yayi, wasu widani launihi, da kuma cewa yana gama kisan sa sai jikinsa ya baki, sai ya zama baki kirin in kamar an kona shi da wuta. Wannan ya kona masa rai, wato kashe ɗan uwansa da ainihin jirkitan launinsa ya baki, da kuma ubansa da ya ce ba ni ba kai. Sannan ya tona wato ainihin mawarahu, ya ainihin rufe shi. Annabi Adam ya dawo daga hajji ya tambaye shi a bulan da annabi Adam ya dawo daga hajji ya tambaye shi a wurin ɗan uwansa, fa qala ma kuntu alaihi wakila. Yace ai baka bar ni jiransa ba, ka bar shi a hannuna. To ka gani saban.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.
Saboda wannan
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Saboda wannan barna da ta afku a zamanin Annabi Adam, katabna ala bani Isra'ila, an ce da duk bishiyar da take duniya a wannan zamani ba mai kaya. Gaba ɗaya duk duniya ba bishiya mai kaya. Amma da aka yi wannan barna sai aka samu bishiyu masu kaya. Kuma an ce da ɗan itace na duniya in ya fito kamar aljanna ce, baya riɓewa, kuma in baya tsinkewa ya faɗi, yana jikin uwa ta ko yaushe. Amma da aka yi wannan sako sai abin da wato ainihin ‘ya'yan itatuwa sai suka tsinkewa suna faɗuwa, kuma suka riƙa bushewa. Kuma an ce da ita wato a Sayyida Hauwa in ta yi haila daga bana ba za ta kare ba sai baɗi. Shekara shekara. Daga nan sai haila ta koma wata, daga wata 6 ana ci gaba da saɓon Allah ta koma wata 3, daga wata 3 ta koma wata wata yau kuma mun san yadda za ta koma ko za ta koma kwanan. To shi ne wato ainihin dan haka muka zartar da hukunci, muka rubuta ƙa'ida ga bani Isra'ila, annahu, cewa yadda lamarin yake, man qatala nafsan bi ghairi nafsin, wanda ya kashe rai ba tare da ran ta kashe wata ba, wato ba kisa na kisasi ne ba, aw bi ghairi fasadi, ko kuma ba tare da ran da aka kashe ta yi wata barna ba ardi a ban kasa, to wanda ya kashe rai da gangan, baka annama qatalan nasa jami'a, kamar shi ya kashe mutane ne baki ɗaya. Ai min haisu annahu ataka hurmatar dima, ma'ana ya keta haramcin jini, haramcin jini kwa da na mutum ɗaya da na mutum miliyan duk ɗaya. Wa jara'an nasu alaihi, kuma ya yi jara'a wato ainihin ta kashe mutane akan zubar da wannan jini. Wa man ahyaha, wanda ya yi sababin rayuwa ta kamar ya tserar da ita daga halaka, ko kuma a'a kisan ya kama ta amma ya raya ta, yi mata afuwa misali, ko ya hana a kashe ta, ko kuma ya ainihin cece ta daga dilmiya, daga ruwa, ko daga fada a wuta, to shi ma wanda ya haka faka annama ahyan nasa jami'a, kan cewa shi ya raya mutane baki ɗaya. To saboda haka yake wala qad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, hakika manzannin mu sun je bani Isra'ila ayoyi mabayyana, thumma inna kaseeran minhum ba'da zalik, sannan sai yawa yawan bani Isra'ila bayan ayoyin wato la musrifuna, masu tsananin barna ne da kafirci da kashe-kashe a ban kasa.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ga hukuncin masu fashi. Allah ta'ala ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah, dahir saɓanin waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar rasulahu, manzan Allah. Ashe in ka yaƙi musulmi ka yaƙi Allah kuma ka yaƙi Muhammadu manzan Allah. Saboda haka nan Allah ya ce waɗanda suke yaƙar Allah, Wa rasulahu, suke yaƙan manzansa, wa yas'auna, suke tafiya, fasadan, dan barna, fil ardi, a ban ƙasa. To wannan an ce waɗansu wato mutane, wato Bani Ƙuraina da Ukul ko Iklo, sun gabato Madina a cikin shekara ta 6 wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka musulunta, suka nemi cewa za su zauna a Madina. Annabi ya yi musu izinin zama a Madina, sai dai yake su fita su je su zauna inda raƙuman sadaka suke, wato raƙuma na sadaka, sa riƙa samun nono a nan suna sha. Da yayin da suka je suka samu nonon wannan dabbobi, wannan raƙuma suka sha, sai suka kashe mai kiwon wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi ya kiwon. Wa samilu ainihi, suka kwakule masa idanu, suka janye raƙuman suka tafi da su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bi su, aka bi su, aka zo da su. To da aka zo da su ne shine ma'aiki ya umarni ke su a yanke hannuwansu, kuma duk a tsire su yadda suka yi wa mai raƙumi, su ma a kwakule idanunsu. To shine hukuncin Allah ya sauka a nan, cewa ga yanda za a yi wa 'yan fashi, masu fashi, ga yadda za a yi musu, waɗanda za su karɓi dukiyar mutum da yi masa rauni. Duk mutumin da ba zai karɓi dukiyarka ba sai ya yi maka illa, to shi ne ɗan fashi, ko a gidanka ne ɗan fashi. Amma da zai zo haka ya kasa kunne ne ko bacci kake yi, ya shiga ya ɗauka, baya san ma ka ji ya ɗauka, wannan shi ne ɓarawo, sariku kenan. Amma wanda zai zo da makami ce kawo, to ɗan fashi kenan. Ko ka yi daga ya ce kawo, in ba ka ban girba maka, ɗan fashi ne, ko a gida ya yi ko a to ga abin da Allah ya ce ai.
Na'am.
Shi ne yake an yi qattal, a bi su duk a kashe. Wannan shi ne shari'ar Allah. Aw yuslabu, ko a tsitsire su. Tsirewa ko shine a ɗaura mutum wato a daransa, a yi ta jifansa, a ɗaure har hannuwansa, a bar kansa kurin, a yi ta jifan kirjinsa da bayansa da duwar wato sai ya mutu. Aw tuqadda aydihim, ko a yanke hannuwansu, arjulahum, da kafafunsu, min khilafin, yankan khilafu, a yanke hannun dama, a yanke kafar hagu. Allah shine arhamur rahimin. Allah baya son a illata makhluki, amma waɗannan ya ce ya yarda a yanke wa mutum hannun dama, a yanke kafar hagu, ko a yanke hannun hagu, a yanke kafar dama, shine yankan khilafu. To shine ya ce aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su daga ban ƙasa, wato ainihin su bar ƙasar. Zalika, wancananka abin ambato, wannan sakamako a yi musu kaza ko a yi musu kaza, shine wato ainihin lahum khizyun, wato shine sakamakon su, lahum khizyun, kaskanci na tare da su a gidan duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, azaba wacce take babba tana tare da su fil lahirati, a cikin lahira, shine wato ainihin asasu fil nar, a cikin wuta. To
Ashe kamar yadda ake yi nan ake kashe su a halin yanzu, ya zo daidai da nasu kenan.
Kwarai ƙwarai, Allah aka yi an yi karkar a karkashe su.
Na'am.
A karkashe su.
Na'am, ya zo daidai.
Daidai.
Na'am.
In dai fashin suke, to a karkashe su. To amma ana karkashe su, a karkashe su. Allah ya sauke.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda in sun allazina tabu, waɗanda suka tuba daga cikinsu tun gabanin ba ku rigaya kun kamo su ba, domin ma'aiki gashi dai kamo waɗannan cayi duk a yanke hannuwansu, a tsuntsuwa ne musu idanu yadda suka yi wa mai kiwon raƙuma. Ta'lamu, ku sani, annallah, hakika Ubangiji mai yawan gafara ne ko mai yawan ne, idan sun tuba bai ce a yi musu komai ba.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا سبيله لعلكم تفلحون.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah da barin abin da ya hana ku kar ku yi, ku nemi alwasilata, wato kusaci, ilaihi, ya zuwa gare shi. Wa jahidu, ku yi ƙoƙarin yin yaƙi, fi sabili, a cikin taimakon addinin Allah, la'allakum, ko cewa ku, tuflihuna, fa samu babban rabo, wato da dawwama a zaman ku na aljanna. To.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Hakika waɗanda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi, da dai cewa duk dukiyar da take cikin duniya tasu ce, jami'an, dukkaninta a ce tasu ce, wa mislahu, kuma da kwatankwacin abin da yake duniya, a ce sun mallaki abin duk da yake cikin duniya ninki biyu, wa mislahu ma'ahu, a ce kuma za su nemi fansar kansu daga Ubangiji a ranar kiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓi fansar daga gare su ba, ko da sun yi hakan ba za a karɓi fansar daga gare su ba. Walahum azabun alim, azaba wacce take mai raɗaɗi ta tabbata gare su. Sun bar wurin karɓar fansa, ga ta nan duniya, abu mai sauƙi, abu mai sauƙi, duk ka gama saɓanka ka zo ka ce Allah na tuba ba zan kuma ba, ya karɓa. Amma in mutum ya kuskura ransa ya sumbule yana halin saɓon Ubangiji, to wannan kuma sai abin da hali.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Za a sa su wutar da za su rinka tsammanin, wato idan ta ruru, ta ruru, ta ruru, ta yi amansu, suka fito daidai bakinta, sai su riƙa zaton to shi kenan za su gangare su fice, amma sai ta sake na farko. Kuma bala'in wutar lahira ba kamar kurkukun lahira ba kamar na duniya ba ne. Gani za ka kamar duk wutar lahira ba kowa sai kai kaɗai, kai kaɗai, ba hayaniya mace wannan kana kallon wani ba wannan ba ne, kai kaɗai za ka gani. Kuma sannan ga zurfi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune sai sahabbai suka ji gurin, sai ce da su, kun san meye wannan? Sai suka ce a ba mu sani ba ya Rasulullah. Ya ce wani dutse ne Allah ya sake shi ya fada cikin zurfin wuta tun shekara 70 da suka wuce, sai yanzu ji fitar da zurfin ta. To yanzu a ce a tura mutum a cikin zurfin wurin da yake na tafiya shekara 70, sannan a bashi shi kaɗai, ko ba za a yi masa komai ba, ta za a yi zauna kurin, wannan bai isa mutum bala'i ba. Ballantana ga kuna ga dukan mala'iku. A ba mana wallahi mu kiyaye kan mu daina sabon Ubangiji, sabon Allah bai da kyau. Mu yi ƙoƙari mu guje wa sabo, sabo guba ne. Mu je ma Allah kiyaye shi, Allah kiyaye shi.
يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
Suna so idan ta yi amansu, wuta ta yi amansu, an yakhruju, su fita, minan nari, daga wuta, wa ma hum bi kharijin, su ba za su fita ba, min ha, daga gare su, wa daga gare ta, wa lahum azabun muqim, azaba matabbaciya ce take tare da su, ma'ana azaba ta har abada. Na Allah kiyashe.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
As-sariqu was-sariqatu, ɓarawo namiji da ɓarauniya ta mata, shi yasa aka ce maza sun fi yawan sata, dan su ne Allah ya fara da su. Amma wajen zinan mata sun fi yawan zina, domin ci ai azzaniyatu wazzani As-sariqu was-sariqu, ɓarawo namiji, was-sariqatu, da ɓarauniya ta mata, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannuwansu na dama, wato minal ku'i, daga ainihin ku'i, daga nan shine ku'i, nan za a yanke. To wannan yanka ya ce jaza'an bima kasaba, dan ya zama sakamakon abin da suka tsururuta, nakalan, abubuwa ce, min Allah, daga Ubangiji, wato ainihin wallahu, Ubangiji kuwa, azizun, marinjaye ne, hakimin, kuma mai hikima a cikin komai. Da Allah ta'ala ya ce a yanke hannun ɓarawo, akwai hikima, domin yanke hannun ɓarawo ɗaya zai hana ɓarawo 100,000 sata. Amma bature da yake wawa ne, mahaukaci, ba shi da hankali, sai ce wa ga an dinga yanke hannun kowa, ai marasa hannu za su yi yawan mai ina zan ka kai hannu ko ubanka ne ya.
Allah ya saka da alheri dan kashi
Wanda ya hannu shi ce a yanke, wanda ya hannu ba shi ce a yanke ba. To shi ne mai iko, shi ya ce a yanke, kuma shi hakimi ne, ya san in an yanke hannun mutum ɗaya to mutum 100,000 zai daina sata. Amma muddin ba yanke hannu, mai zai hana a yi sata? To ba shi da kai sai ce ga yadda za a yi. Ba dan wauta to mu je malam.
Allah ya saka da alheri.
To mu je.
فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه. إن الله غفور رحيم.
Wanda ya tuba mina sarikati, daga sata, in ba'd zulmihi, bayan yayi satar, wa aslaha, ya gyara halinsa, to kun ga Allah ar-Rahman rahim to ce to shikenan, fa inna Allah yatubu alaihi. Ya ga ya sace sacensa, ya sace sacensa, daga baya shi da kansa ya zo ce ya tuba, shikenan Allah ya ce zai karɓi tubansa. Allah bai ce ba zan karɓi tubansa ba. To inna Allah, hakika Ubangiji, gafuru, mai yawan gafara ne, rahim kai. Ashe duk ka gama zunubinka, muddin dai ka yi niyyar tuba, sai ka zo kurin ka ce Allah na tuba, Allah ba zan kuma ba. Allah kuma ya yafe maka, ya yafe maka kuma ya karɓi tuban naka, ya yi maka waɗansu wata rahamar da baka tsammani. To.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Baka sani ba ne annallah, cewa Ubangiji, lahu mulku samawati wal ardi, mallakar sammai da ƙasai nasa ne. Saboda haka yi azabu man yasha, yana azabtar da wanda ya so azabtar da shi, wa yaghfiru liman yasha, yana gafarta wa wanda ya so gafarta masa. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, abin da ya so duk shi yake yi.
يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ya kai wannan manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, kada gaggawar waɗanda suke yin gaggawar kafirci wato ainihin ta bakanta maka rai daga waɗannan da suka ce sun ba da gaskiya Amma da baki, wato ba da ainihin zuci ba, zuciya ta ba ta ba da gaskiya ba. Hakanan daga waɗanda suka shiga addinin Yahudanci akwai samma'una lil kadhibi, masu sauraron jin maganganun ƙarya daga cikinsu. Samma'una, masu sauraron jin maganganu, li qaumin akharina, ga waɗansu mutane manyansu, manya-manyan Yahudawa waɗanda girman kai ya hana zuwa wajen manzon Allah. Lam ya'tuka, da su zo maka ba, bi takabburihim, saboda girman kansu. Yuharrifuna kalima, suna canja magana ta Attaura, kamar ayatul rajm suka canja ta, min ba'di mawadihi, bayan ga yadda Allah ya ajiye ta. Suna faɗa wato ainihin in utitum, idan an zo muku da wannan wato ainihin aljildu, ai aftaka bihi Muhammad, idan Muhammad ya zo maka da wannan fatawa wacce ransu yake so, wato idan ka fatawa Muhammad ya zo maka da fatawa da kake so, to fa huduhu, ku karɓe shi. Fa in lam tutuhu, idan ku ba a yi musu fatawar rajamu ba, to fa hadaru, ai in aka yi musu ba a zo musu da abin da suke so ba, aka yi musu fatawa da rajamu ga mutumin da ya zina, to fa hadaru, kada ku karɓe shi, abin da suke cewa kenan. Ina fata an gane. Wa man yuridullahu fitnatahu, wanda Allah ya yi nufin ɓadda shi, falan tamlika lahu min Allah shay'a, ba za ta ainihin mallaki ije masa wannan batan da Allah ya nufe shi da shi ba. Ulaika alladhina lam yuridullahu an yudahhira qulubahum, su ne waɗannan da Allah bai nufin tsarkake zuciyarsu daga kafirci ba. Lahum khizyun fid dunya, kaskanci na ban kunya ya tabbata gare su a duniya, haka nan kuma a lahira akwai azaba babba wacce take ita ce dawwamar da su a cikin wuta. Allah ya
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Halinsu su ne masu sauraron maganganun ƙarya, masu ciye-ciyen dukiya ta zalunci ta haram, kamar rashawa a cikin hukunci. Fa in ja'uka, idan sun zo wurinka domin kai musu shari'a, kai hukunci, Allah ya ce ga zaɓi: fahkum bainahum, yi musu hukuncin, aw a'rid anhum, ko kuma kai watsi da su ka ce ku je ku hukunta kanku. Wa in tu'rid anhum, idan kai watsi da su, falan yadurruka shay'a, ba za su ainihin cuce ka da komai ba. Haka nan idan kai hukuncin kuwa, to yi hukunci tsakanin su da adalci. Allah ta'ala madaukakin sarki yana son masu yin adalci a cikin hukuncinsu. To.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Yaya suke ainihin hukuntar da kai su ce kai musu shari'a, sannan kuma tare daga Attaura a hannunsu, Attauran nan kuma akwai hukuncin rajamu a cikinta, idan suka ba da baya a gurin hukuncin Allah fiha a cikinta, ballantana kuma idan suka ba da baya hukuncin, bai kamata su ba da baya a hukuncin Attaura ba, haka nan bai kamata su ba da baya a hukuncin ka ba. To yaya ga Attaurar kuma kai ne kai hukuncin, sannan su ba da baya min ba da zalika, bayan wannan aburan hukuncinka, su ce ba su ba kai musu hukuncin gaskiya ba, ko hukuncinka ba gaskiya ba ne. Wa ma ulaika bil mu'minin, waɗannan dai ba mu'minai ba ne kurin, wato kafirai ne kurin.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Mu mun sauko da Attaura, fiha hudan, akwai shiriya a cikinta da haske, wacce annabawa tun daga zamanin Annabi Musa har ya zuwa wanda yake bayansa suke hukunci da ita, waɗanda suka jawo ga hukuncin Ubangiji, ba waɗannan fasikai ba. Lillazina hadu, ga waɗanda suka tubar wa Allah tuban gaskiya, ko suka bi addinin Yahudanci bai na gaskiya. Warabbaniyuna, da malamai masu gudun duniya, wal ahbaru, da masu ilimin shari'a, masu bin hanyar annabawa, bimastuhfizu, da abin da suka kiyaye, min kitabin lahi, daga littafin Ubangiji. Wa kanu alaihi shuhada, sun kasance shaidu akan hukuncin Allah, ko sun san cewa gaskiya ne. To masu yin haka, falata shawun nasa, kada ku ji tsoro a cikin bayyana ke na gaskiya, ko kuma kada ku ji tsoron wani na, in dai hukuncin da na ce ku yi ne, to ku yi a kansa. Wa shauni, ni za ku ji tsoro. Wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kada ku sai amfanin duniya da ayoyina, wato saboda amfanin duniya ku canja abin da yake cikin ayata. Wa man lam yahkum, wanda duk bai yi hukunci ba, bima anzalallah, da abin da Allah ta'ala ya saukar, ihatan, dan wulakanta shari'ar Allah, wa inkar, da musunta, in dan haka ne, fa ulaika humul kafirun, waɗannan su ne kafirai. In dai dan wulakanta shari'ar Allah ne shi yasa ba a aiki da ita ba, wato ko kuma dan inkarinta a ce a wannan ai ba shari'a ce daidai ba, haka inkari kenan, ko kuma wulakanta ta, a wannan ai ba shari'ar da ta dace da zamani ne ba. To in dai dan haka ne aka ɗau wani hukunci, aka ƙi hukunci da shari'ar Allah, to duk yayi wa shari'ar Allah rikon sakainar kashi na cewa bata dace da zamani ba, to waɗannan su ake cewa kafirai waɗanda suka yi wannan. To amma waɗansu sun ce mai shari'a daban, musharri daban. Masu istinbadin shari'ar ƙasa, masu istinbadin shari'ar ƙasa su ce ga hanyar da za a buga, dokar da za a buga, dokar da za a buga, dokar su ne idan suka kauce wa shari'ar Allah, da yadda waɗansu malamai suka faɗa a cikin tsare-tsarensu na shari'ar ƙasa, sai suka zare shari'ar musulunci, suka ce wannan ba ta dace ba, ce a shari'a da ita ba, to sun zama kafirai. Haka kuma idan suka ce a to ai shari'ar musulunci irin abin nan na ƙarya, shari'ar musulunci da an san ba irin ta, gaskiya ce, amma kuma wato tsarin ta yana da nauyi, kamar yadda Bature ce dan me za a yanke hannu, tsarin ta yana da nauyi. To wanda ya hakan ma ko musulmi ne, to ya kafirta kafiri. Ina fata an gane. Yawwa. To wannan shi to shi ne ce wa man lam yahkum bima anzala Allah, wanda hukunci da abin da Allah ya saukar ba, ihanatan, dan wulakanta shari'ar Allah, wa inkar, ko kuma dan jayayya da ita cewa shi ba zai yi aiki da ita ba, idan kafiri ne, Kirista ne ko Bayahude ne, ya ce shi ba zai shari'a da ainihin shari'a musulunci ba, saboda a ganinsa shari'a musulunci ba shari'a gaskiya ba ne, ba ce dan bai yarda da ita ba, to in haka ne dama kafirin ne, to ba ya ƙara wa kwaɓaɓɓiyar ƙasa, ya ƙara mata ruwa, ya ƙara wa kwaɓaɓɓiyar ƙasa ruwa, wato ya ƙara kafirci akan kafirci. To idan ku musulmi ne fa, saboda ko wani ci gabansa, ko yana ganin wai doka ta ratsa shi, ya san dokokin da ba na Allah ba, ya tafi Turai ya yi karatun dokoki, law, to ba ko lo lo lo, shari'ar Allah inda a ƙasar musulunci ce ita ce a sama.
Saboda haka kawo wata shari'a a ce za a yi ta gaskiya fi sabilillahi ba daidai ba ne ko ɗaya a ƙasar musulunci, kamar dai nan Najeriya ta Arewa, a ce ai hukunci da wata shari'a ba shari'ar Allah ba, ba gaskiya ba ne. Abin da ya kamata a yi istinbadin shari'ar Allah, a yi hukunci da ita, shine idan da za mu, to shi kenan da sai mu samu zaman lafiya mu huta. Amma muddin ba haka aka yi ba, to kuma ga mu nan ne dai, kuma har yau muna nan a cikin haɗari mummuna, domin dai muna nan a cikin waɗanda suka bar aiki da shari'ar Ubangiji. Saboda haka wannan zai zame mana haɗari. Amma mutanen da su suke ganin kamar su ba ruwansu, mutum ya ce ai ni ba ruwa na, ni ba alƙali ba ne. A kai ba alƙali ba ne, ai kai musulmi ne, kana da bakin da zaka ce ai mana shari'ar musulunci, ai mana shari'ar musulunci. Idan an zo zaɓe kuna da bakin da zaka ce to mu ba za mu yarda mu zaɓi kowa ba sai wanda zai mana shari'ar musulunci. Misali nake gaya muku, ba ca ne wai ai hakan ba, amma ai ya dace ai haka. Ai akwai mutanen Maldives, wato musulmi miliyan 15 ne, amma ca suka su ba su yarda ba sai an musu shari'ar musulunci. Sai ku zauna ana wani abun nan ban banza, ana da
Saka ma da alheri.
Shari'ar Allah muke zance tukunna, ba wani tafa-tafan hannu ba na banza na wani da wani wanda me wannan a ƙasar musulunci, wannan banza aikin wofi, wani abu ne wannan, billahi azim ba komai ba ne. Sai mu je mana.
وكتبنا عليهم فيها النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
To mun rubuta.
فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
To mun rubuta musu fiha a cikin Attaura, mun rubuta Yahudawa bani Isra'ila cewa annan nafsa, rai, tuqtalu bin nafsi, ana kashe ta idan takar wannan wani rai. Ana kwakule ido ga wanda ya kwakule idon wani. Ana jad'ul anfi, ana lotsa hancin wanda ya lotsa hancin wani. Ana yanke kunnen wanda ya yanke kunnen wani. Ana cire haƙorin wanda ya cire haƙorin wani. Wal juruhu qisas, haka nan zatu qisasi, juruhu kuma raunuka kuma a yi kisasin su da yadda abin ya kama. In abin da zai yi a kisasi ne a yi, in ba zai yi ba a yi niyya. Faman tasaddaqa bihi, wanda ya sauƙi da kisasi, min almustahiqina, ga waɗanda suka cancanta a yi musu kisasi, bi an afa anhu, yawa mutumin sauƙi, fa huwa kaffaratun la, wannan zai zame masa kankara ne li zunubihi, ga ainihin zunubansa, wanda yake Allah zai girmama ladansa da yin haka. Kaga kenan Allah yana son ko da an yi wa mutum laifi ya yi rangwame. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin kisasi ba, to fa ulaika, waɗannan, humuz zalimuna, su ne azzalimai. Na'am.